Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za ku kalli cikakkun labaran matashiya tare da ni Aisha Muhammad Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta nemi gwamnatin tarayya da ta ƙara hukumar kuɗaɗen gudanarwa akan kuɗaɗen da ta saba baiwa hukumar. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP ya yi iƙirarin korar mashawarta a fannin tattara kuɗaɗen shiga na jihar idan ya samu dama a babban zaɓe mai zuwa. Gwamnatin jihar Kaduna ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da ilimi kyauta a faɗin jihar. Ƙasar Amurka da Ingila sun cire babban birnin tarayya Abuja daga cikin biranen da ake yunƙurin kaiwa hari a Najeriya. A yau dai muna Laraba, 15 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamban shekarar 2022 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Abdulrashid Bawa ya ce dole a ƙara hukumarsa kuɗaɗe matuƙar ana so a samu gagarumar nasara a ayyukan da suke yi na daƙile cin hanci da rashawa. Abdulrashid Bawa ya bayyana hakan ne lokacin da yake bayani a gaban kwamitin yaƙi da rashawa na Majalisar Wakilai a ranar Talata. A wata zantawarsa da 'yan jaridu bayan kammala zaman, Abdulrashid ya ce sun buƙaci ƙarin kuɗin ne don makarantar yaƙi da rashawa ta hukumar da ma sauran ayyuka na yau da kullum. Ya ce suna aikin gina sabuwar makarantar yaƙi da rashawa kuma suna buƙatar kuɗaɗen kammala ta. Bara dai an ware mata naira biliyan 3, amma a bana ko sisi ba a ware makarantar ba, in ji Bawa. A game da makarantar da suke ginawa, shugaban ya ƙara da cewa akwai buƙatar wannan makaranta saboda akwai kwasa-kwasan da suke son koyarwa don yaƙi da waɗannan miyagun ɗabi'u na cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Ya ƙara da cewa hanya ɗaya ce za ta ba su nasara akan ayyukan, wanda shine yawan ba da horo akai-akai ga ma'aikatansu. Sannan ya ƙara da cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa majalisar, wacce ya ce tana da kyakkyawar alaƙa da hukumarsa, za ta amince da buƙatar tasu. Shugaban ya kuma ce hukumar EFCC ta samu nasarar ƙwato ɗimbin kadarori daga waɗanda suka sace kadarorin gwamnati da dama. Gwamnatin jihar Kaduna ta jaddada ƙudurinta na baiwa kowanne yaro da ke zaune a jihar ilimi kyauta tun daga matakin firamare har sakandare a ɓangaren fasaha da sana'a. Gwamnatin ta bayyana cewa takardar da ta fito daga ma'aikatar ilimi zuwa shugabannin makarantu kan karɓar kuɗaɗen makarantu ta saɓa wa muradin gwamnatin. Gwamna Nasir El-Rufa'i ya bayar da umarnin soke takardar da ma'aikatar ilimi ta tura zuwa ga shugabannin makarantu mai kwanan watan 1 ga watan Nuwamban shekarar 2022 da gaggawa, sannan a mayar da duk wasu kuɗaɗen da aka karɓa daga hannun ɗaliban makarantar nan take. Gwamnan na Kaduna ya bayyana haka ne a wani taro na majalisar zartarwa na jihar da aka gudanar a cikin jihar. Kuma gwamnan ya ƙara bayyana samar da ilimi kyauta na tsawon shekaru 12 na karatu a matsayin wani babban nasara da gwamnatin ta gado kuma za ta tabbatar da ita. Wata sanarwa da mai ba wa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa, Muyiwa Adeke, da ya sanya wa hannu a ranar Talata, ya ce gwamna El Rufa'i ne da kansa ya jagoranci zaman majalisar zartarwa ta jihar wacce ta haramta biyan kuɗaɗen PTA da sauran kuɗaɗen haraji a makarantun gwamnati. Takardar ta tabbatar da cewa manufar ilimi kyauta a jihar shine iyaye su huta da biyan kuɗin makaranta da ƙananan haraji da makarantu ke karɓa a baya. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Injiniya Abba K. Yusuf, ya yi alkawarin korar duk masu ba da shawara da ke aiki a hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar idan har aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar a babban zaɓe mai gabatowa na shekarar 2023. Abba Kabir ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyi yayin wani taron tattaunawa da 'yan takarar gwamna da ƙungiyoyin fararen hula suka shirya a Kano. Ya ce masu baiwa gwamnatin Abdullahi Ganduje shawara kan tattara haraji a halin yanzu ba su da wata kima, Ya ce gwamnatin na amfani da su wajen karkatar da dukiyar jama'a zuwa aljihunsu. A cewarsa, sama da kashi 40% na kuɗaɗen shigar da ake samu ana baiwa masu bawa gwamna shawara ne kan harkar tattara harajin jihar. Ya ce abin takaici ne duk da cewa ana zargin masu bayar da shawarar kan tattaro harajin sun fi 20, amma Kano na fuskantar ƙarancin kuɗaɗen shiga wanda ya yi ƙasa da na Kaduna da Sokoto. Ɗan takarar gwamnan a NNPP ya bayyana cewa zai ƙarfafa ayyukan ma'aikatar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, wato KIRS, ta hanyar nazarin dokokin haraji da suka dace domin cika ƙa'idojin ma'aikatan tattara haraji da duniya. Jama'a, kar ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya akan adireshinmu na www.mujallarmatashiya.com. Za ku iya samun mu a shafukan Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube, duk a Mujallar Matashiya TV. A dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci shugaban 'yan sandan Najeriya ya tabbatar da bin umarninta na tsare shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa a gidan yari kan raina umarninta. Guda daga alƙalan kotun, Chizoba Oji, ya ce yin watsi da umarnin kotun da Abdulrashid Bawa ya yi raini ne gare ta, don haka an yanke masa hukuncin tsarewa a gidan yarin Kuje. Alƙalin ya nemi da babban sufetan 'yan sanda ya tabbatar da an bi wannan umarnin sau da ƙafa har sai Bawa ya gyara kuskurensa. To sai dai shugaban EFCC ɗin ya bayyana wa manema labarai cewa sun gama shiri domin ɗaukaka ƙara. Kazalika, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya ce shugaban rundunar ba shi da masaniyar umarnin kotun. Tun da fara dai kotun ta umarci EFCC da ta mayarwa da tsohon daraktan ayyuka na rundunar sojin saman ta Najeriya Air Vice Marshal Rufus Adeniyi Ojuawo motarsa ƙirar Range Rover da tsabar kuɗi naira miliyan 40 bayan gurfanar da shi da hukumar ta yi a gabanta a shekarar 2016. EFCC dai na zargin sa ne da karɓar naira miliyan 40 da motar daga wani kamfani mai suna Hima Abubakar of Society. EFCC dai na zargin sa ne da karɓar naira miliyan 40 da motar daga wani kamfani mai suna Abubakar of Society The Equipment International Nigeria Limited ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kotun ta wanke shi daga zargin, ta bai wa EFCC ɗin umarnin sakar masa kuɗin da motar, ita kuma ta bin umarnin. Babban darakta na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, gwamnan jihar Filato, Simon Bako Lalong, ya amince da naɗin wasu daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finan arewacin Najeriya, wato Kannywood, a matsayin mambobi a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Naɗin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai da ma'amala da jama'a ga gwamna Lalong, Dr. Marcus Simon Macham, kuma mai ɗauke da kwanan watan 8 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Sanarwar ta ce naɗin ya biyo bayan tabbacin da ɗan takarar shugabancin ƙasa a APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan masana'antar ta Kannywood yayin wani taro da ya halarta a Kano, inda 'yan masana'antar suka tabbatar masa da cewar suna tare da shi.
Bayan baje fasaha da 'yan Kannywood ɗin suka yi gaban ɗan takarar a Kano, ya sa ya yi musu alkawarin samar musu gurbi a kwamitin yakin neman zaɓensa don tallafa musu wajen cimma burin don taimaka masa wajen cimma burinsa na shugabancin ƙasa. Shugaban yakin neman zaben gwamna Simon Lalong ya buƙaci 'yan masana'antar su yi kira ga masoyansu don a haɗu a mara wa ɗan takararsu baya, tare da kira gare su da su ba da himma wajen tallata Asiwaju da manufofinsu ga 'yan ƙasa yadda ya kamata domin samun nasararsu a zaɓe mai zuwa. 'Yan tawagar Kannywood ɗin dai sun haɗa da Abdul Muhammad Ahmad a matsayin darakta da Ismail na Abba Afa Kalla a matsayin mataimakin darakta, sai Sani Ma'azu a matsayin sakatare da sauransu. Rundunar 'yan sandar jihar Kwara ta kama wasu mutane uku da ake zargi da yin garkuwa da wata babbar alkaliyar kotun majistare a jihar mai suna Mrs. Jumoke Bamigboye. A ranar Asabar ne wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da Jumoke Bamigboye, wadda ta kasance matar tsohon shugaban mulkin soja na jihohin Bauchi da Osun, inda suka sake ta a daren Litinin bayan kwashe kwanaki 3 a hannunsu. An sace matar ne dai a unguwar Okolowo da ke Ilorin, babban birnin jihar, yayin da take dawowa daga gonarta. Rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun buƙaci da a biya su naira miliyan 100 domin su sako ta, amma daga baya suka yanke kuɗin zuwa naira miliyan 50 bayan tattaunawa da iyalanta. Duk da cewa mijin nata, Kanal Theophilus Bamigboye mai ritaya, ya tabbatar da cewa an biya kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutanen, amma bai bayyana takamaiman adadin kuɗin da aka biya ba kafin a sake ta. Theophilus dai ya ce an kai ta asibiti domin kula da lafiyarta bayan an sako ta daga hannun masu garkuwa da mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kwana, Okasemi Ajayi, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin ranar Talata a Ilorin, ya bayyana cewa an kama wasu mutane uku da ake zargi da yin garkuwa da ita, yayin da ake ci gaba da neman sauran waɗanda ake zargi da hannu a ciki. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun tsame babban birnin Najeriya Abuja daga cikin biraren da ake fargabar yiwuwar kai harin ta'addanci a Najeriya. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ƙasashen rainon Ingila FCDO suka fitar da sanarwar. Sanarwar na cewa ofishin FCDO ya janye shawarar da ya baiwa 'yan ƙasashen waje akan su guji ziyartar Abuja in ba ya zama dole ba. Sai dai sanarwar ta ce gargaɗin da ofishin ya yi na zuwa wasu garuruwa a Najeriya na nan daram. Jihohin da ofishin ya yi gargaɗin 'yan ƙasashen waje da ziyarta su ne Borno da Yobe, sai kuma jihar Adamawa da Gombe, sannan Kaduna da Katsina. Sauran jihohin su ne Zamfara da wasu jihohi biyu daga kudancin ƙasar nan da suka hada da jihar Akwa Ibom da Cross River. Jihohin da ke da sassaucin gargaɗi na FCDO sun hada da Bauchi, Kano da Jigawa, sai Neja da Sokoto. Sannan akwai jihohin Kogi da kuma kilomita 20 daga bakin iyakar jihohin Neja da Kebbi. Haka kuma akwai jihohin Abia da Delta, sannan Bayelsa, sai Rivers da Filato da kuma jihar Taraba. Ofishin ya kuma shawarci 'yan ƙasashen waje da a koda yaushe su riƙa bincikar sashen da ke sa ido kan shige da fice kafin su yi duk wata tafiya don ba su shawarwari. Da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin wanda ya tattara labaran, a madadin ni da na tsara labaran kuma na karanta, Aisha Muhammad Ibrahim, nake cewa mu kasance lafiya.